Sidi Barhama ba mi bergetam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñ ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare idan tururuwa tana rarrafe akan dutsen Safa kamar tafiyar mil 3 a cikin duhu, Annabi yana hango ta da ƙarfin gani.
Wa barakatuhu. Yau Asabar, 13 ga watan Zulƙida, hijira 1441, daidai da 4 ga watan Julai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron fassarar diwanin Maulan Musa Ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, a cikin izu na biyu, izin Iksir Sa'adati fi madi Sayyidi Sadati sallallahu alaihi wasallam, cikin harful aini a barkun ba da na hawal marabi ma'u. Shehu ya fassara mana baiti na 16, yau za mu tashi baiti na 17, wahamatu uzuma bi sha'arin tarajjulin. Malam Umar Faruk na Malam Ibrahim Shehi zai ja mana karatun diwanin. Malam Muhammad Bashir Yusuf zai ja mana bakin diwanin. Shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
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 مهامته ما لشار ترجل وخافض طرف ساكت فهو يخشع.
الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وآذانه موصولة بتفكر وإن قال قال الفصل والحق يرجع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وينظر لا زوا وللأرض غالبا يسوق سهابا والملائك تلبق. وجيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلبق.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقه فمثل رسول الله لم يز مجمع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الفاتح لما خفي من معاني الألفاظ، والشكر له على ما من به علينا من مساهبة الأيقاظ، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائد إلى طاعة مولاه بما وعى من اللين والإجلاز، وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين أتنوا بالعلم تعلما وتعليما حتى كثر فيهم العلماء والحفاظ. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Za mu ci gaba da sana'armu wadda muka fi ƙwarewa cikinta, ita ce mahabbatin rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna maraba da manya-manyan shugabanni kamar Sharifi jikan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da yake tare da mu, da kuma Saidi Musa dan Maulana Sautul Islam wa Lisanul Faida, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, da kuma sauran shugabanni baki ɗaya da iyayenmu. A Maulan shi Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, Allah ya keɓance shi da san manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda da wannan ne ya gagaru waliyai baki ɗayansu. Kuma akan wannan yake tarbiyyar mu, akan wannan ya tarbiyyanci iyayenmu da shehannanmu, kuma mu ma a yanzu da wannan yake tarbiyyar mu. A bayan mun faɗi cewa duk wani haske yana tuna wa shi Ibrahim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to saboda haske yana tuna mun annabi, shi kuma ido da haske ake gani, to ido na duk abin da ya kalla sai ya nuna mun annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ƙarshe tunani na ma sai da wani abu ya daina ɗarsawa a ciki in ba manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A baya ya gaya mana ala kulli halin la ara gaira ahmadin, ala kulli halin la ara gaira ahmadin. A kowane hali ka ganni, na kunci ko na yalwa, farin ciki ko bakin ciki, la ara gaira ahmadin, ni ba na ganin wani annabi Ahmadu. Sai ya dawo ya ce fama khadirun lil abdi illa Muhammadun. Babu wani tunani da yake ɗarsawa a zuciya ta wannan bawa Barhama Abdullahi illa Muhammadu. In ka taɓa ƙirjinka za ka dinga jin numfashinka yana bugawa. Ya ce nawa Muhammadu ke cewa Muhammadu, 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 Muhammadu. Khadirina kenan. Ya ce wa ma in yarar ra'i siwahu, idanuwa na da suke gani ba sa ganin wani ba shi ba, wala kaza, dan ban da kwantsa, ban da hijabi, ni ban da kwantsa, da na warkata ido kawai sai ka ji ina sallallahu alaihi wa sallallahu alaihi wa sallam. To Shehu radiyallahu anhu yana gaya mana sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya gaya mana irin girman annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce girmansa ya fi ƙarfin mai ido kawai, har makaho in annabi ya taka wuri sai makaho ya ji zuciyarsa ta cika da wani babba. Fakhman mufakhaman, mai girma ne a ido, abin girmamawa ne a zuci. Ido in ya gan shi ya san ya ga babba, zuciya in ta ji motsinsa ta san babba ya cika ta. Ya ba mu labarin kwarjinin annabi sallallahu alaihi wasallama, yana da kwarjini ƙwarai. Ya ba mu labarin irin tafiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ciccira yake yi in yana tafiya, kamar yana gangarowa daga kan tudu, kamar ruwa yana gangarowa daga kan tudu. Sannan ya zo ya ba mu labarin irin bakin ƙwayar idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gaya mana wannan. Sannan ya zo ya gaya mana cewa annabi mai tsawon yankan ramin ido ne, mai babban ƙwayan ido, mai tsananin bakin ciki, mai tsananin farin ciki, sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zo ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai yawan gashin makiftai ne, makiftan ido wannan da mata suke zuwa ana yi musu ɗin nan, suna sawa su dinga barazana da shi. Ya ce to shi na annabi ba sawa aka yi ba, kuma ba kwalli ba ne ya tsirar da shi, a'a haka yake, shi ahdabu shafri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai yawan gashin makiftai ne. Sannan ya ce mana goshin annabi mai yalwa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da yalwar goshi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ya zo ya ce mana amma fa ku sani ɗabi'un manzo Allah sun fi goshinsa yalwa. Komai na annabi mai girma ne, amma ɗabi'arsa ta fi komai nashi girma sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zo ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai yawan gashin gira ne, yana da yawan gashin gira har ta kusa haɗewa ko kuma ta tankware Ta kaɗan. Sannan ya zo ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsawon karan goron hanci. Goron hancin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tsawo, kuma ramin bai da faɗi, kuma babu gashi a ciki. In zai sha ruwa zaka ga tsinin hancin yana zungurar ruwa. Sannan tsakiyar hancin yana da ɗan tudu kaɗan, amma saboda tsabar hasken hancin, domin zozan hancinsa in ka gani zaka ɗauka flasha ne saboda haske. Ya ce to wannan hasken sai yake ba waɗansu sai su ɗauka kamar manzo Allah yana da tudu da yawa a hanci. Ya ce ba tudu ba ne, lahu nurun ya aluhu ya hasabuhu man lam yata'ammalhu ashamma. Wanda bai sani ba ko bai tsaya ya lura ba sai ya ɗauka annabi yana da tashin tsawon goron hanci, amma haske ne, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan Shehu radiyallahu anhu ya gaya mana fuskar annabi kewayayya ce, ba doguwa ba ce, ba kuma kewayayya ba ce kamar koko, a kewayayya ce amma tana da tsawo kaɗan, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan Shehu radiyallahu anhu ya gaya mana cewa gemun annabi mai kauri, ba siriri ba ne. Gemun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kauri, ya cika haɓarsa, sannan bai yi tsawo da yawa ba, kuma bai yi duguzunzun ba. A ka kalli khalifofinsa kawai za ka gane yanayin yadda gemunsa yake. In ka ga mutum gemunsa ya menene yarkace yarkace kuma ya yi tsawo, to yana gaya maka cewa bai da hankali sosai. Tsawon gemu tsawon rashin hankali. Daga daidai yanayin tsawon gemun manzo Allah, to daga daidai inda hankalin bawa yake cika ke. In ka bari gemun ka ya wuce na annabi tsawo, to daga daidai inda tsawon ya karu, daga daidai rashin hankalin ka ya fara, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan Shehu ya gaya mana ya ce ƙirjin annabi mai faɗi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kirjinsa yana da faɗi, bayansa yana da faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da gashi a ƙirji, yana da gashi akan wato saman kirjinsa, yana da gashi akan tsintsiyar hannunsa, yana da gashi daga daidai labbarsa zuwa bakin cibiyarsa, sallallahu alaihi wa sallam. Sannan Shehu radiyallahu anhu ya gaya mana cewa annabi mai yana da manyan kafaɗu. Kafaɗun annabi suna da tsawo. Idan ya shiga cikin mutane ko sun kai 1000, to daga nesa shi zaka fara hangowa. Yawan taro ba ya lulluɓe annabi. Taro komin girman taro bai rufe annabi, sai ka hango shi daga duk inda kake, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan ya ce mana annabi mai gwababan kasusuwa ne, dakhmul izami. Manzala mai gwababan kasusuwa ne, mai tsawon gaba, mai faɗin tafin hannu, mai tsawon yatsu, ga kyautawa ne ruwan sama, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kasusuwan annabi suna da girma ƙwarai. Duk wani joint na jikinsa, duk wani noti, tun daga kafaɗa, gwiwan hannu, gwiwan kafa, idan sawu na annabi manya ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan annabi mai matsakaicin tsawo ne, ba dogo ba ne kamar zoren yunwa, ba gajere ba ne kamar wada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Matsakaici ne, amma duk tsawon dogo in ya jero da annabi sai ya wuce shi. Kuma shi ba dogo ba ne, amma abin mamaki duk tsawonka in ka jero da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kere ka. In ka kawo masa hadiyar riga mai girma ba za a rage ba, ta mai daidai. In ka kawo hadiyar riga gajera ba za a ƙara ba, ta yi daidai, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama mai hasken wato farin haƙori ne. Haƙoran annabi sallallahu alaihi wasallam yana da haske, sannan wushiryarsa ma tana da haske. Haƙoransa suna kama da gilasai. In ya buɗe baki za ka ɗauka an jajjera gilasai ne, ko kuma ka ce kamar ƙwayar ƙanƙara. Wushiryarsa kuma kamar walƙiya. Shi yasa Shehu ya haɗa riwayoyi guda biyu a baiti da ka habbi gamamin aula kalbarki yalmau. Kaji ko? Wayabtarru an misli habbil gamami. Na ji Hindu ibn Abi Hala ake ta kuma Ummu Mabad ta ce an misli sanal barq. Wannan an misli habbil gamami, wannan an misli sanal barq. Sai Shehu ya ce to ka habbi gamamin aula kalbarqi yalmau.
Dukkan riwayoyin biyu ya zube su a baiti ɗaya kurum ya wuce abin shi. Radiyallahu anhu. Ka habbi gamamin, kamar ƙwayar ƙanƙara, aula kalbarki, ko kuma in ce da kai kamar walƙiya, yalma'u, da yake walƙa in ana ruwa ko in za a yi ruwa. Sannan Shehu radiyallahu anhu ya ce dantsan Annabi mai kauri ne, amma ba irin na masu ɗaga ƙarfe ba. Wanda za ga nan ya cure, nan ya dunkule, nan ya abu na wannan duk ba gaskiya ba ne. Ƙarfe ne, ɗaga ƙarfe ne. In suka tsufa za ga jikinsu yana rawa, suna makyarkyata. Shi ko na Annabi dantsan amulmulaiki, kuma haka Allah ya yi shi, ba training aka yi aka samu ba. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. To sannan kuma zira'in Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yana da tsawo kuma yana da kauri, wato gora hannun shi nan, tsintsiyar hannu na Annabi yana da kauri. Idan ana yaƙi ko Annabi bai riƙe garkuwa ba, hannunsa kurum ya ishe shi garkuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da majiyin ƙarfi zai kawo duka zuwa ga janibin Annabi ya sa hannu ya tare, da hannun wannan katon ya karye. Tara duka kurum, ba sai ya kai duka ba, aka kawo duka ya sa hannun shi ya tare, sai hannunka ya balle. So da ƙwarin ƙashinsa da girman ƙashin da tsawo da kauri ga ƙarfi kuma, sallallahu alaihi wa alihi sallama. To shine yau kuma Shehu zai gaya mana irin girman kan Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Shehu yana so ya ba mu labarin ya yake.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Tsiran Allah ya tabbata bisa Annabi wanda yake mai girma.
Wa hamatuhu.
To kaji, ya ce to jiya na gaya maka faɗin tafin hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma tsawon yatsunsa da irin hasken da yake bayyana a kan tafin hannunsa saboda kyautar da Allah ya bashi. Ya ce to yau kuma ka saurare ni, zan gaya maka irin girman ƙoƙon kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hamatuhu, kaga wato girman makwarkwadarsa
Uzma.
Mai girma ne da gaske, mai girma ne ƙwarai, kamar yadda Hindu ibn Abi Hala ya sifanta shi, yana cewa azimul hama. Da ya tashi gaya wa jikansa Imam Hassan, wato jikokin Annabi fa waɗanda ya fi son su akan kowa, waɗanda in yana sallah suka hau gadon bayansa ma bai tashi sai sun gama sun sauka sannan ya tashi. To su ma suna zuwa jiyo labarin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda Hindu ibn Abi Hala agolan Annabi ne, a gidan ya girma, a wurin Annabi ya girma. Sai da Khadija da aka aure ta tana da ɗa, shine Hindu ibn Abi Hala, ɗan Abi Hala ne. To sai ta zo da shi. To shi kuma yana iya kallon Annabi har ya ɗauke shi hoto da kyamarar zuciyar shi. To ya kallace shi tsaf, kuma ya ɗauki hotunansa da yawa. To sai Imam Hassan sai ta sai je wurinsa sai ya ce, "Khali, kawuna, akhbirni an sifata Rasulillah."
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ni labarin sifar manzan Allah. Da Allah ka ji wai jikan Annabi ne yake zuwa a bashi labarin sifar. Kaga ashe maulidi ya zama dole. To mu tsakaninmu da Annabi shekara nawa? Kuma ga mu baƙaƙe, ga ma Afirka, ga jahilci, ga kunci, ga yunwa, ga wahala. In ba baka labarin Annabi ba, labarin uban wa za a baka? Saboda haka dole ne a bamu labarin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ga jikansa, ɗan yassa Sayyidatu Nisa'il Alami na Sayyida Fadima alaihi salam, yana zuwa ya zauna ya ce, "Akhbirni an sifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam."
Alaihi wasallam.
Domin ina so in ji labarinsa, in ji labarin sifarsa, li'ata allaka biha, li'ata allaka biha, domin in rataye da ita, ya zama rayuwa na gaba ɗaya yana ginuwa ne akan sifar Annabi da halayen shi.
Sallallahu
Duk abin da zan yi ya zama Annabi ne ya yi, ba ra'ayina nake yi ba. To shi wannan kawu nashi, a cikin sifofin da ya gaya mai sai ce masa azimal hama, kakanka mai babban kai ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma fa ba mara sha'awa ba, a kan yayi ma wuyan daidai, wuyan kuma yayi wa ƙirjin daidai, ƙirjin kuma yayi wa cikin daidai, cikin kuma yayi wa cinyoyinsa daidai, cinyoyinsa sun yi wa kafafunsa daidai wa daidai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karkace ba, bai tasgaɗe ba.
Sallallahu alaihi
Ka san wani zaka ga kansa yayi wa jikinsa girma, zaka ga kan yana jan jikin, wani kuma kan yayi wa jikin kaɗan. A Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa yayi wa jikinsa daidai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu abin da zaka gani a jikin annabi ka ce kash ko ayya ko dama, komai yayi.
Sallallahu
Kad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu. To shine sai ke gaya masa azimul hamma ko azimul hammati, kakanka mai babban kai ne, rajilar sha'ari, mai tajajjen gashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kakanka kansa babba ne, gashinsa kullum a taje yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inin faraqat aqiqatuhu farraqaha wa illa fala, ko kuma wa illa fala yujawizu sha'ruhu shahmata uznaihi idza huwa waffarahu. Yace kakanka kansa yana da girma, sannan gashinsa tajajje ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ya raba gashinsa biyu, idan gashinsa ya rabu biyu da kansa, dan gashin annabi zaka ga wato suna sifanta shi da rairayi, sallallahu alaihi wasallam. Rairayi, ka san rairayi dai yadda yake, ai yafi ƙasa kyau ko?
Na'am.
To mu gashin mu kamar ƙasa ne, na annabi kuma kamar rairayi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga rairayi yana da daɗin taɓawa, yana da daɗin takawa, yana da daɗin zama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma in ana zubo shi zaka ga abin gurin bin shi yana zuba kawai.
Na'am.
To idan gashin annabi sallallahu alaihi wasallama iska ta kaɗa shi, zaka ga yana zuba da kanshi. Wani lokaci sai ka ga gashin da kansa ya rabu biyu, rabi yayi nan, rabi yayi nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace amma idan gashin bai rabu da kanshi ba, baya rabawa da kanshi, yana kyala gashin yayi yadda yake so.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To gashin annabi sallallahu alaihi sallama wato tajajje ne. Idan ya rabu da kansa sai annabi ya bar shi, idan bai rabu ba baya raba shi. Sannan idan annabi ya kwana biyu bai aski ba, gashin yana taba mai kafaɗa. Amma idan ya yi gyaran gashi, ya yi saisaye, ya yi aski, to yana tsayawa ne daidai bakin fatar kunne, daidai inda ɗan kunnen mata ke tsayawa nan wurin, daidai nan gashin annabi ke tsayawa. Amma idan aka kwana biyu ba a yi aski ba saboda yaƙe-yaƙe da abubuwa na hidima na addini, to yana sauka akan kafaɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi yakan yi kitso tufka huɗu,
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
yana kitse gashin shi. Ran da za a fito Makka ma ya shiga garin Makka da kitso tufka huɗu, biyu nan biyu nan.
Sallallahu
Sahabbai suka ce in kana so ka ga madarar kyau, ka bari annabi ya wannan tufka huɗu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka ga kyau yana magana da bakin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Wato in yi tufka huɗu, ka san dama mun shi gashin annabi baki ne, kuma baƙin saboda baki har yana kyalli. Farin annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma saboda fari yana kyalli, saboda an cuɗanya farin da ja. Ba wai fari ba ne kau, ba kuma ja ba ne ɗau, bai kama da jini ba, bai kama da hanta ba. Fatar annabi ba ta yi ja kamar jini ba, ba ta yi fari kamar alli ba, sannan ba ta yi baki kamar hanta ba.
Sallallahu
A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fari ne an cuɗanya shi da ja. Abyadan launi musharabun bi humratin, fari ne mai farin launi an cuɗanya shi da ja. To ya kake gani ɗan uwana, mutum fari wanda aka cuɗanya farinsa da ja kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai tsananin baƙin gashi yayi kitso?
Sallallahu
Ya zaka ga wannan mutum?
Sallallahu
Suka ce idan yayi kitso tufka biyu nan, tufka biyu nan, sai kunnen shi ya leƙo ta tsakiyar gashin dama da hagu, sai kaga gashin kamar baƙin duhun dare, kunnensa kamar hasken farin wata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya keto dare ya fito, sai kaga gashin kamar dare, kunnen kamar wata. Sallallahu alaihi wa alihi sallam. To kaji ko a riwayar Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala, shi kuma cewa dakhmur ra'si, dakhmur ra'si, dakmul karadis, azimu karadisin da shi ce.
Na'am.
Riwayar Sayyidina Ali ce dakmul karadisi, dakmul karadisi. To shi kuma wahamatuhu uzma, Sayyidina Ali ne ce dakhmur ra'si, Wa hamatuhu uzma riwayar Hind ibn Abi Hala ne. Hind ibn Abi Hala da zai sifanta wa al-Imam al-Hasan sai ya ce azimul hama, azimul hama, kakanka mai babban kai ne. Sai shi Ibrahim ya sa a baiti ce wa hamatuhu uzma. Hind ibn Abi Hala yana gaya wa jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kakanka azimul hama rajula sha'ri, ko azimul hama rajulu sha'ri, kakanka mai babban kai ne mai tajajjen gashi. Sai shi Ibrahim radiyallahu anhu sai ce wa hamatuhu uzma li sha'arin tarajjulun. Kaga rajulu sha'ri, li sha'arin tarajjulun, li sha'arin tarajjulun shine rajul sha'ri ko rajulu sha'ri. Dakmul ra'asi dakmul karadisi, annabi mai babban kai ne mai babban kasusuwa, mai manyan kasusuwa, mai gwababan kasusuwa, ko kuma ka ce mai babban noti.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kurdus shine nan, karadis jam'insa kenan, azimu karadisi. To sai na da ce dakmul karadisi, wato alhammatu. In ka ji an ce alhammatu, alhamatu, alhamatu arra'asu, alhamatu ma'anin shi arra'asu, kai, saman kai ko tsakiyan kai shine hamatu. Suna ce al'ahwamu, al'ahwamu al'azimul hamati. In ka ji Laraba sun ce al'ahwamu, suna nufin mutum mai babban kai, kaji ko? Kuma ana kiran shugaban jama'a da wannan suna, huwa hamatul qaumi, huwa hamatul qaumi. Wannan daga gani a shine kan jama'ar, wato shine shugabansu, shine kan jama'ar, shine shugabansu, sayyiduhum wa ra'isuhum. Azimur ra'asi a wurin Laraba abin yabo ne, a ce a ayi mutum ne mai babban kai, mai yalwar baki, mai dogayen yatsu, mai faɗin ƙirji. To wannan an gama yaban mutum, in dai Balarabe ne aka gaya masa wannan, an gama yabansa. Ita ko mace ba a sifanta ta da babban kai da babban baki, ba a sifanta ta ita kuma ɓatanci ne in aka yi mata wannan. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama kansa babba ne, kan manzo Allah sallallahu alaihi sallama mai girma ne ƙwarai, saboda babban kai yana taimakon ba wurin riskar fahimtar ma'anan abubuwa. Mutum yana da babban kai, za ga yana da babban fahimta, za ga yana da faɗin fahimta, saboda yana da babban kai, yana da yalwar ƙirji. To sai ya samu gado na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In malami ne to sai ga ya zarce malami, saboda wannan baiwar da Allah tabaraka ta'ala ya bashi, zai samu kamala sosai a wurin faɗin ilimi. So ɗaya zai ji abu ya gama da shi. To wannan sifa da shehu ya sifanta shehu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa hamatuhu uzma, wato yana nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kamalar ƙarfin riƙe saƙon Allah da isar da shi yadda Allah ya gaya mishi. Yasa annabi in Allah ya gaya mishi abu baya ƙara baya ragewa, cip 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 yadda ya ji haka yake faɗa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan aya ce ta nagarta, babban kai, babban baki, faɗin ƙirji, wato ayoyi ne na nagarta cewa wanda ake baka labari managarci ne, shine kawai. Na'am. Li sha'arin tarajjulun, gashin wato da ya lulluɓe kokon kan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wato yana da tajiya, yana da tajiya, kamar yadda Hindumnu Abi Hala ya sifanta shi cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam azimal hamati ne kuma rajilar sha'ari, mai babban kai ne mai tajajjen gashi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai babban kai ne kuma gashinsa tajajje ne a koda yaushe. Ana kiran kum wannan da ake taje gashi da shi almirjalu, almirjalu, aji ko? Shine kum, mataji, matajin kai. Idan bawa ya taji gashinsa, idan mutum ya taje gashinsa, sai a ce rajjala fulanun sha'arahu tarjilan, rajjala fulanun sha'arahu Tarjilan. Wane ya taje gashinsa da kyau kuma ya taju. Ai sarrahahu wa zayyanahu. Ya wato tsefe shi, ya taje shi, kuma ya gyara shi, wa sawwahu, ya daidaita shi. To shi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe haka yake. Gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama a koda yaushe haka yake. To idan gashin ka ya zama tajajje, sai a ce tarajjalta sha'araka tarjilan, ka taje gashin ka ya tazu. Fa anta rajulun, fa anta rajulun, ba rajulun ba fa, rajulun, rajulun. Kai mutum ne mai tajajjen gashi, ba wai kai namiji ba. Fa anta rajulun, kai namiji ne. Fa anta rajulun, kai mutum ne mai tajajjen gashi da kisra da sukun. Rajulun, mai tajajjen gashi. Rajulun, namiji. Rajulun, namiji kenan. Amma idan aka ce fa'anta rajulun, kai mutum ne mai tajajjen gashi, yani laysa sha'araka shadidal ju'udati wala shadidas subudati, bal bainahuma a subuda. Kai mutum ne wanda yake ba mai dunkulallen gashi ba, ba mai wato sakakken gashi ba. Ka san gashin Turawa ba a sake ke ba, a zube? Mu kuma baƙaƙe gashinmu ba a dunkule yake ba. To Annabi yana tsakiya. Gashinsa ba irin namu ba ne dunkulalle, ba irin gashin doki ba ne, irin gashin Turawa. A ba haka yake ba.
Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du fo.